Rahotonmu na yayi na wannan makon za mu yi duba ne akan hula wanda ake kira face cap. Face cap hula ce dai da ta bazu cikin al'umma wanda maza, samari da 'yan mata ke sawa. Kuma a yau a cikin rahoton za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin jama'a da wanda yake sayar da hulunan har ma da masanin al'ada game da mahangarsa akan wannan hula ta face cap. Ku biyo mu cikin rahotonmu na yayi na wannan makon. Hular face cap ko kuma hular fuska wata hula ce da ta shahara sosai a cikin al'umma wacce ake amfani da ita domin kare fuska daga rana. Yawanci an fi ganin ta tsakanin matasa, a wasu lokutan ma har da ƙananan yara a wurare daban-daban kamar kasuwa, makaranta, filin wasa da dai sauransu. Hular face cap hula ce da aka fara amfani da ita tun a ƙarni na 19 a ƙasar Amurka. An fara amfani da ita ne a fagen wasanni a shekarun 1960, a lokacin 'yan wasa ne ke sakawa domin kare idonsu daga hasken rana. Daga baya hular ta bazu zuwa al'umma baki ɗaya har ta zama ɗaya daga cikin kayan ado wanda samari da 'yan mata ke yayi a daidai wannan lokaci. Nau'ikan hulan face cap sun kasu kashi-kashi. Akwai flat caps wanda kariyar fuskan ke kallon ƙasa, akwai snapbacks wanda ake karkatar da fuskan zuwa baya, akwai kuma sport caps wadda tsakiyar hular take a buɗe. A da an fi sanin maza da amfani da hular face cap, amma sannu a hankali ya gangaro zuwa kan mata. A nan Najeriya mafi akasari maza aka sani da amfani da hular face cap. Ana amfani da hular face cap domin kare fuska daga hasken rana. Ana kuma amfani da hular face cap domin ado, musamman tsakanin samari da 'yan mata. Masu aiki a rana suna amfani da ita don kariya. Wani lokacin 'yan fim da mawaƙa na amfani da shi domin ɓadda kama. Shin me yasa samari da 'yan mata ke amfani da hular face cap a yanzu? Tambayar da muka zagaya gari kenan domin jin ra'ayoyin al'umma.
Pickup. Ina sa ta ne kawai saboda ta rinƙa kare min rana, saboda bana son haske ni a fuskata sosai.
Ba ka sa ta dan ado ko wani abu?
A to, in dan adam ma in ya kama ana sa.
To, ka tambaye ni a game da me yasa nake saka face cap. Saboda muka san kasuwa gaskiya wannan identity ne namu muke saka shi a kasuwa. Kowa ya ga mu ya san dai ga za mu zo da hula ya zanna bukar mu sai ta mu ajiye ta, sai mu ɗauki face cap mu saka. Wani lokaci saboda rana, ka san kasuwar mu alhamdulillah akwai rana, ba laifi akwai rana kasuwar mu gaskiya. Sai muke saka pick up saboda mu cover rana gaskiya. Amma ga yin damuna ce dole za mu dinga ajiye ta mu dinga saka abin da ya kamata mu saka. Nagode.
Ana hasashen cewa akwai lokuta na musamman da ake amfani da hular face cap. Shin kuwa haka zancen yake? Tambayar da muka yi wa wani mai siyar da hular face cap kenan.
Mu dai daga Onitsha muke siyo su, can kudu kenan. Akwai irin su Ashwool, Biyatina, Baseball, Pickup, akwai Papa's Cap, akwai Laxa, akwai gasu nan dai da dai sauransu kawai.
Yanzu kamar wannan wace kala ce?
Biyatina. Wannan Biyatina kenan.
Ita ce Biyatina.
Ita ce Biyatina. Wannan ita kuma net cap sunanta kawai. Net cap.
Ɗan juya mara ta kai ta gansu.
Wannan ba net cap. Musamman ma dai wannan irin matasa masu ɗan sa hula gentle haka suka fasa irin wa'annan. Sannan mata ma suna sa irin wa'annan.
To amma ita wannan ɗin mazan ne suka fi sa ko matan ne?
Wannan kowa yana sawa. Saboda gaskiya mu kowa yana siyan irin ta a gurinmu sosai da sosai.
Amma irin wannan fa?
Ita wannan ita ce Burna Boy jeans. Su kuma wannan maza ne suke sata. Maza irin
Ɗan sa samfur mu ga.
'yan Malians haka. Irin wannan su maza irin Malians, irin gayu haka su ne suke sa irin wa'annan.
Amma wanda yawansu ana yin su a Najeriya ne ko a wajen Najeriya ake yin su?
Eh, ana yin su a China, ana yin su a Najeriya da ana yin su. Sai
Ya ake yi wajen shigo da su?
Ita kuma wannan ita ce sport. Ita kuma wannan su ma maza ne suka fi siyan ta. Maza ne suka fi siyan wannan sport kenan. Ita kuma wannan net, ita ma net ake kiranta amma Nike net. Nike net ita kuma. Ita ma wannan maza ne suka fi siyan ta. Wannan.
Ya kuke da al'umma wajen sai da waɗannan huluna?
Eh, so da dama dai yawanci Irin 'yan outside Najeriya kamar irin su Nijar, kamar su wannan duk suna shigowa suna siyan irin wannan kaya.
To amma ina ne suka fi siyan ta?
Irin su Nijar, Kamaru, Chadi.
So a arewacin Najeriya ba a yi kamar ba a yin amfani da ita sosai kamar kudanci?
Ana amfani da ita sosai da sosai suma. Amma dai inda suka fi amfani da ita su ne irin su Nijar haka, irin su Chadi haka, Alger. Duk su suka fi irin amfani da irinsu. Maza. Maza sun fi amfani da ita.
Me yasa mazan
Eh to, matan ma suna amfani da ita, amma dai gaskiya kusan mazan dai sun fi amfani da ita sosai da sosai.
Shin yaya masana al'ada ke ganin wannan hular ta pickup? Dr. Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ya mana ƙarin haske dangane da wannan hular da ake yayi a daidai wannan lokaci wanda ake kira da face cap, wasu kuma ke kiranta da pickup.
To wannan wato kamar yadda na faɗa, wato ararriyar al'ada ce. Wato abubuwan da ake yi ai da yawa. Kamar yadda na ce miki maza suna huda kunnensu. To su mata nan mazan sai suka ga au bari su sa wannan hular hana sallah ɗin nan. To wannan hana sallar mu a nan ba ma in ba ta kamfani ba, wanda ma'aikata ko wani kamfani irin su NEPA ɗin nan suna da ita, irin su kaza suna da ita, gidajen rediyon nan za ka ga suna da nasu. To a nuna wannan daga kamfani kaza muke, to ana sawa. To yanzu an yi ma wacce ba ta kamfani ba, kawai kowa masa, kuma 'yan siyasa suna yin nasu. Wato za ka ga kowanne ya yi nasa. APC ta yi, PDP ta yi, PRP ta yi, wacece ta yi, AD ta yi, duk kowanne da nasu suna sawa suna yi. To amma a gama ce kamar shortinika ne, wato ɗan gajeren wandon nan da samari suke sawa, ba bahaushiyar al'ada ba ce, inyamurar al'ada ce. To amma yanzu Hausawa ma sun ɗauka, samarinmu suna sawa ɗan wando, shi ya wuce gwiwa, shi kuma bai kai ƙasa ba, ɗan kaɗan. To wannan sai ya zama mata ma suna sawa. To ba bahaushiyar al'ada ba ce. Don haka mata su sa facing cap. Ai mace abin da aka ce ta shine ta ɗaura ɗan kwali, kuma ma ta rufe kanta, kuma ma ta yi hijabi, kuma ma haka haka haka, wato gwargwadon tana ƙara matsawa. Wato ba sai addini ba, al'adan ma, wato mutunci da girma shine mace ta rufe jikinta sirif sai ta je gidanta da mai gidanta. To tana ƙara buɗe jikinta, tana ƙara fitowa zamani, tana ƙara fitowa ana ganin rashin mutuncinta. Don haka sa facing cap da ake yi ko hula hana sallah ga mata ba ɗabi'a ce, ba al'ada ce mai kyau ba.
A ƙarshe, hular face cap hula ce da ta samo asali daga masu wasar motsa jiki wato sports, amma yanzu ta zama ruwan dare gama duniya wanda samari da 'yan mata ke amfani da shi domin yin ado ko kuma kare fuska daga rana. A ƙarshe, hular pickup hula ce da matasa ke sawa domin ado ko kuma kare rana, kuma samari da 'yan mata har ma da yara kan saka shi domin halartar tarukan biki. Hauwa Abubakar Sadiq a rahoton yayi.